Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya saba tattaunawa ko kuma kawo muku dukkan irin abin da ake a Arewa 24, domin masu kallon mu, muhimmancin ku ba za mu iya barin ku wani abu ba mu gaya muku ba. To kamar yadda muke maimaita muku shirye-shirye, to a yau ma wani shiri za mu sake dai kawo muku domin jin daɗin ku. Wannan shiri ba wani ba ne, wato wasu mutane ne bayin Allah waɗanda suke kallon Arewa 24, waɗanda ba su ma san Najeriya ba sai ta kan Arewa 24. Waɗannan mutane 'yan birnin Madina ne ta ƙasar Saudi Arabia, wanda suka hawo jirgi suka tsallako kogin Maliya suka taho har nan tasha Arewa 24. Za mu kawo muku ziyararsu, ba su kaɗai ba ne, amma yanzu za mu fara ɗauko ta 'yan Saudiya tunda su 'yan can Gabas ta Tsakiya ne. Akwai waɗanda suka zo daga Afirka, akwai waɗanda suka zo daga nan gida Najeriya amma wata jiha. Yanzu dai ku fara kallon ta 'yan Saudiya mu ga abin da suka zo da shi.
Da muna ganin ta a Saudi Arabia, Arewa 24, muna ganin Arewa, kuma muna ganin, muka ga Arewa muka san magana Hausa, muka ga kaka rayuwa take a Nigeria, especially in Kano, mutanenmu. Da muna ji abu da yawa a nan Nigeria, in Nigeria ba ta da kyau, haka mutane suka ce wa in ba ta da kyau, babu aminci. Bas da muka zo, muka awace muka so maganin Arewa. Arewa to ta buɗa mana ido. Mun san abu da yawa a Nigeria, kaka mutane suke, kaka wannan mutane suke rayuwa. Yan ta nuna ma na kaka Nigeria take. Bayan haka suka ɗauke ta. Da suka ɗauke Arewa mun yi missing ɗinta. Mutane suka tambaya kaka za mu kawo Arewa, kaka za mu, da ni da ƙanwata har muka fita muka tafi gurin wannan wanda suke yin dish, wanda mutanen da suke gyara kanawat. Muka yi ma wani magana in zai ce mana, in zai iya kawo mana Arewa. Bas dan shi aslan Pakistani ne, kuma bai san Arewa ba. Ya ce mana wallahi in ba a Nilesat take ba, ban na iya kawo muku ita. Sai muka zo gida muka haƙura. Kuma muna magana wannan, na ce lazim tafi in ga Nigeria kaka take. Tunda an kawo mana ita mun ganta, to da yanzu za mu tafi da kanmu mu tafi mu ga abin da muke ji gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba. Ka gani da na ce zan tafi Nigeria, duk mutane suka zo Nigeria yanzu da Boko Haram, Nigeria, mashakin Nigeria, Nigeria. Mama ta har ta soma kuka da na ce zan zo Nigeria. Bas da na zo daga matar, masha Allah, mutane suka mana istiqbal kyakkyawa, mutane yani masha Allah duka mutanen kirki gare su. Mun tafi, na tafi Lagos, na tafi Abuja, yanzu a Kano muke. Alhamdulillah, Nigeria kyakkyawa ce, tana da mutanen ta kirki gare su.
Assalamu alaikum, Shadiya Dawud. Gaskiya mun ji daɗin wannan bayani da kika yi, kuma ita Arewa 24 dama ba don komai aka ƙirƙire ta ba illa don ta sanar da na baya da kuma na gaba da kuma waɗanda ba sa ƙasar nan ga yadda al'adar Malam Bahaushe yake kuma ga yadda yake. A dan gaskiya ba wani abu ba ne ya janyo ɗaukewar mu daga ƙasar Saudiya illa samun canji na na'ura da aka yi a cikin kwanakin nan da ya sa muka koma Eutelsat. Amma duk da haka ba mu ɗauke daga wajen ku gabaki ɗaya ba, za ku iya bin mu akan shafinmu na YouTube, Facebook da kuma Twitter don ku san me muke ciki, me muka shirya, yaushe za a yaɗa wannan shirin. In kuka je YouTube kuma za ku kalla gabaki ɗaya shirin episode ɗin. In Babban Zaure kuke so na Gari Ya Waye za ku gani, idan Hip Hop ne, idan Top 10 ne, duk wani shiri da Arewa 24 ke gabatarwa idan kuka bi shafinmu na YouTube za ku samu daman ganinsa. Har ila yau ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo muku shirye-shiryen da za su daɗa faɗakar da ku kuma su sa ku ku daɗa sanin al'adarku, tunda ku yanzu ba a cikin ƙasar kuke ba, kuna wani ƙasa ne na musamman. So al'adarku nan da kuka bari a nan, mu za mu ci gaba da kula da shi da kuma rayar da shi insha Allahu. Ko a yaushe za mu nuna muku yadda ku kuma za ku bi shi kamar yadda ya kamata. Mun gode.
Don daga farko sanda aka fara haska Arewa, wasu ma suna cewa ba daga Najeriya ba ne. Don mutane suna cewa za a ce tashar Najeriya za a kawo mata a Saudiya. To nan da kaɗan da kaɗan da irin talla da irin mutanen magana da location da ake ka a ce yau ana gu kaza, gidan zoo a Kano, wannan wani lokacin Shoprite a Kano, irin guraren nan shine abin da ya sa muka so Arewa muka karɓe ta. Wallahi lokacin ɗauke mutane kuma da a ce da suna cikin haske kuma aka da cikin duhu, a rashin ba a kallon gida da menene labarin da yake faruwa.
Dan sandan ce ma zan zo Najeriya nan gun, da kuma mutane da yawa wanda ba su yi, suna cewa in haƙura da wannan tafiya a dalilin me zai kai Najeriya, ana hayaniya, ana matsaloli irin na Boko Haram da irin hakan nan. Amma ni kuma na dage tunda iyayena sun amince in tafi, shine na deciding ɗin kawai zan zo ni. Ina da mutane suka ban saƙo, mutane suna fatan Allah sa ku fi haka. Wasu suna ce min da Allah in na tafi can in kai musu saƙon, suna fatan su ga da kai Arewa 24 ta sport, saboda mu dinga samun labarin Super Eagles ko labarin sport in Najeriya gaba ɗaya. Dan a can gun in ba Al Jazeera ba, kamar in ba Super Eagles suka yi wasa ko wani team, ya wani labari kamar na Kano Pillars ko sauran team team na Najeriya, ba ma samun wannan labaran.
Assalamu alaikum, Ahmad Mahmud Hussein. Gaskiya mun ji daɗin wannan tambayan da ka yi, kuma a koyaushe idan ka taso ko da daga ina ne, idan kana so ka zo Arewa 24 muna maraba da kai. Mu masu karɓar mutane ne, kuma muna son mutane su zo su faɗa mana yadda suka ga mun yi kuskure da kuma yadda suke ganin za mu gyara a kullum kuma a kowane lokaci. A shirye-shiryen da muke yi kamar shirin Taka Leda, musamman an ƙirƙiro shi ne saboda ya nuna wasanni irin namu na cikin gida. Dalilin da ya sa ma muka kira shi kenan da sunan da muka santa a gargajiyance, wato Taka Leda, wanda ake kira a turance kick off. Wannan shiri zai je ya zaƙulo muku 'yan wasa daban-daban, ya tattauna da su, ya faɗa muku irin illolin da suka samu lokacin da suke wasa da irin nasarorin da suka samu a filin wasa. Sannan kuma bacin haka, wannan shiri insha Allahu nan ba da jimawa ba zai ringa kawo muku wasanni na nan cikin gida Najeriya, wato a Nigerian Premier League kenan. Kwanan nan muna shirya wani sabon yarjejeniya yanda idan Allah ya so kuma ya yarda wannan yarjejeniya ya shiryu kuma aka sa hannu aka rantama hannu a kansa, Nigerian Premier League za su ringa kawo mana wasannin da suke yi, kuma za mu nuna muku akan wannan tasha na Arewa 24. So ba mu yi a zago a gwiwa ba, muna nan muna shirya yadda za mu ƙayata shirye-shiryenmu don jin daɗin ku.
Yadda ta kasance kenan a wannan ziyara ta Shadiya Dawud da Muhammad Amin 'yan ƙasar Saudiya, wanda kuma masu kallon mu dai duk kun ga abin da ya wakana. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma kamar yadda na gaya muku yau filin gaba ɗaya na ziyara ne. To za mu kuma nuna muku waɗanda su kuma daga Afirka, su ma dai kusa da Maliyan, suka hawo jirgi suka sake towowa har tashar Arewa 24 domin kawo mana ziyara. Ko su waye suka zo? Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya ƙunsa.
Daga ƙasar Sudan nake, kuma a Kasala nake, a Karbalgash, farkon unguwar Hausawa zan ce, bayan Turawa sun zo daga can suka taso suka komo nan. A duk da haka, yau ga nan tsundum a cikin tashar Arewa 24, wadda muka samu ziyara cikin ƙasar Najeriya kuma a nan Arewa, musamman Kano. Kuma mun yi murna da wannan ziyarar da muka ɗago muka taho har muka samu wannan zaman da muke magana a cikin Arewa 24. Abin ya ba mu ban daɗi kuma ya sa mun gamsu gaman dan can muna ganin wannan tashar kuma abin da dama muke nema. A Sudan lalle in aka kasa mutanen Sudan suna yin 37 miliyon haka, to 17 miliyon wa'annan duka Hausa ne. Kuma tashar Arewa 24 ta samu shiga a cikin gidajen dukkan Sudan, Hausawanta da Larabanta. Gaman in ka zo za ka ji in magariba ta yi mutane sun shiga gidaje, to tashar da ake ji ita ce za ka ji in an ruɗe ka ji ana Arewa, kana shari dai kana titi kana waje kana tafe. To mutanen Sudan lalle suna murna da wannan tasha kuma abin da take gabatarwa, kuma magabatan da wanda suke aiki a bayan kamera duk muna musu godiya a wannan aiki da suke miƙa wa Hausawa shi a Sudan kuma da a duk duniyar gaba ɗaya inda Hausa yake. To abin da nake so zan ce, Yau kam ina matuƙar murna gani nan a cikin tashar Arewa. Kuma muna son Arewa in dai tana da damar komowa a Sudan ta komo. Kuma don mutanen Sudan, Hausawan Sudan, duk wata ma tasha da ake ganinta ba sa gamsuwa da ita kawai yadda suke gamsuwa da Arewa. Shi ne zan ce Arewa sun kawo aiki wanda mutane ba za su iya haƙuri ba su ce dai ban da su a cikin aikin da Arewa take yi. In faɗakarwa ne a cikin gida, in aiki ne na mata, gashi nan mata sun samu abin da suke nema, ilimantarwa take. Ko mutum dai bai je makaranta ba, in dai zai zanna ya ga Arewa zai gamsu kuma zai ɗauki ilimi wanda bai taɓa yin sa ba kuma bai taɓa ganinsa ba. Gaman ana jin Hausawa. Gani nan yanzu wannan Hausa ko dai da Hausanmu ta Sudan muna haɗa da Larabci. To dai ban san wani zan faɗi wata kalimar wa'ansu dai ba za su san me nake nufi ba. To dai shi ne Hausar da muke dai wannan yanzu da kuke jin ta a Sudan. In mun yi wani kuskure he a yafe mana. To ina godiya da wannan zama da na yi, kuma ina godiya da wanda suka tashi da wannan aiki, kuma ina kiran roƙon Allah ya kuma ba su ƙarfin gwiwar aikin wannan tashar kuma a ci gaba da aiki. Na gode kuma na kuma godewa. Shukran da Arabi zan ce muku.
Ga mu a cikin Najeriya, kuma ga mu a cikin Kano, ga mu a cikin tasha ta Arewa. To wannan interview lallai yana muhimmanci wanda za mu yi alfahari ga shi muna da tasha wadda take transponding na ko mu ce irsal da harshen Hausa. Fa insha Allah, yani muna fata mutanen Arewa su zo mana Sudan, mu yawatar da su don su ga Hausawa, yawan Hausawa da suke a cikin Sudan. Mutane da yawa ko kuma kun sani yanzu aka kasa population na cikin Sudan, aka kasa su kashi uku, za ka samu biyu Hausawa ne tare da Fulani da Bare-bari. To yana muhimmanci ya zama yani ƙana ta Arewa tana da bath a cikin Sudan, saboda wannan abin muhimmancin nashi shine kun san Turawa suna da ta'thir saqafi wanda yake jawo hankalin mutane da tashoshin da suke turowa, dukansu dai na wannan mutane sun canza, sannan Laraba. To ya kamata wannan muhimmancin na Hausa shi ma mu yi tasir, saboda dama can mun yi wani tunani, mun yi wani littafi wanda muka sa mai suna Ta'thir Lughatul Hausa ala al-Ammiya Sudaniya. Ta'thir Lughatul Hausa ala al-Ammiya As-Sudaniya. Abinda harshen Hausa ya yi affecting in shi akan harshe na Larabcin Sudan. To lallai irin ganin wannan tashoshin yana sa mutane su ɗauki al'adu wanda yake na Hausa na gargajiya. To insha Allah, Allah ya sa mu sake wani zama, babban zama wanda za mu yi zance akan wannan zancen wanda yake yani a lokaci ausa insha Allah.
Kasancewar yadda suka ɗauki wannan gida na Arewa 24 da muhimmanci. Tun kafin su zo sun nemi mu sa musu ziyartar wannan gida daga cikin abubuwan da za su yi idan suka zo. Kuma alhamdulillahi, kusan in ce na fi su farin ciki matuƙa, kasancewa kamar alkawari ne aka ɗauka musu, yau gashi an cika. To kuma babban abin da ya bani farin ciki, ganin yadda wannan gida ya karrama ya kuma mutunta ya ƙara karrama mu ga baki ɗaya da wa'annan baƙi namu. A gaskiya na yi farin ciki kuma ban taɓa tunanin haka ba gaskiya. Kuma wannan karamci da aka yi mana ya sa mana wani tunani na daban a cikin zukata na ƙara danƙon alaƙa tsakaninmu da wannan gida na Arewa 24. A taƙaice, kamar yadda kuka ji bayanai daga bakunansu, wannan bayan Allah 'yan uwanmu ne Hausawa mazauna ƙasar Sudan, kuma Suna karrama mu matuƙar karramawa a duk lokacin da muka je musu ziyara ko kuma harkar kasuwancin mu ya kai mu. To daga cikin dalilan da suka sa su ma suka nemi su zo mana ziyara kenan. Kuma tun a can sun roƙe mu cewa kamar yadda na yi bayani a baya, suna son ziyartar wannan gida ya zama daga cikin abubuwan da za su yi a wannan ƙasa. Kuma kamar yadda wannan gida ya ba mu daman Allah ya kai mu, za mu yi farin cikin tahowa da shi shugaba da kuma malaminmu wanda suka zo tare da shi, wanda shi ne Muhammad Sani Kasala, kusan ce shugaban malamai na ƙasar Sudan, shugaban malaman Hausawa na ƙasar Sudan gabaki ɗaya. To insha Allah kamar yadda aka ba mu dama za mu zo tare da shi domin ya gan ku, ku gan shi kuma a tattauna, kuma na tabbatar za a fa'idantu da tattaunawa da za a yi da shi matuƙa da gaske. Kuma a taƙaice kamar yadda suka yi muku bayani, ƙasar Sudan ƙasa ce kamar yadda muka sani mai girma, kuma Hausawanmu da suke can sun wuce tunanin duk yadda muke ɗauka. Akwai wurin da in ka je za ka yi tunanin a gida kake, duka Hausawa ne. Kuma shi kan shi shugaban ƙasar yana alfahari da ƙuri'ar Hausawa mazauna ƙasar Sudan. Don tabbas duk wani ɗan siyasa a ƙasar Sudan ma dama bai nemi goyon bayan Hausawa mazauna ƙasar Sudan ba, to ban yi zaton zai iya kai gaci ga kujerarsa ba. To wannan ba ƙaramin abin alfahari ne mu a gare mu ba. Kuma Allah Ubangiji ya saka wannan gida na Arewa 24 da alkhairi, musamman bisa karamcin da suke wa al'umma wanda muka gan shi a kanmu a yau. Mun gode ƙwarai da gaske.
Mutanen Sudan, mun ji daɗi gaskiya da kuka kawo mana ziyara har ofishinmu a nan, yadda kuka kewaya kuka ga yadda muke tsara shirye-shiryenmu da kuma yadda muke aiki a nan. Haka zalika kun zo mana da saƙonnin mutanen da ke Eritrea da kuma Ethiopia cewa suna jin daɗin Arewa 24, amma yanzu kuma tashar ta ɗauke. To Allah ya bar zumunci tare. Duk da haka ba kar ku yi ƙasa a gwiwa, za ku iya bin mu a YouTube yadda za ku ga duk wannan shirye-shiryen da kuka saba kallo. Har yanzu muna ɗora su akan YouTube, kuma muna tare da ku a koyaushe. Za ku iya bin mu a Facebook ku turo mana da saƙonninku na abubuwan da kuke so. Kuma muna iya ƙoƙarinmu mu ga yadda za a yi mu daɗa bunƙasa ƙarfin signal ɗin Eutelsat ɗin yadda zai kai har waɗannan wajaje naku. Mu ma ba mu so yadda aka ce yanzu ba kwa samun daman kallon mu ba, saboda wannan wajaje ne da muke so mu zo mu ma mu ɗauki sabbin shirye-shiryen mu ga wasu al'adu wanda a nan cikin gida Najeriya 'ya'yanmu da kuma 'yan uwanmu za su yi alfahari da shi, su ga yadda mutanen Najeriya ke zaune a wayannan ƙasashe. Mun gode sosai.
To da wannan ziyara ta mutanen Sudan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma a yanzu za mu nuna muku kuma ziyarar 'yan ƙasa Najeriya amma 'yan wata jiha, ma'ana 'yan Jalingon jihar Taraba. Yara da suka zo suka yi tattaki tun daga jihar Taraba suka zo har tashar Arewa 24 domin ganewa idansu wainar da ake toyawa. Ku biyo mu domin ganin yadda ziyarar ta kasance.
Assalamu alaikum. Na gajiya, ya ayyuka? Ana lafiya? Madalla, mun zo daga Taraba State ne, Jalingo. Yara suna so su kawo wa Arewa 24 ziyara, to tun da to shine yanzu muka zo da su domin su zo su gani su gaishe ku. To madalla, ina gajiya, ya ayyuka?
Yara, sannunku. Mu gaisa ko? Yawwa, sannunku. Yaya? Eh, kun zo? To yaya? Kuna kallon Arewa 24 sosai? Eh? To alhamdulillah. To ku zo mu je ko? Dan a zagaya da ku ku ga Arewa 24. Bismillah.
Ina daga jihar Taraba. Na fara ganin Arewa, na zo ina gani shirye-shiryen yana min daɗi. Shine muka ce wa dad ɗinmu in Allah ya yarda in an yi hutu za mu zo Kano mu ga Arewa 24. Na zo an karɓe mu hannu bibbiyu.
An nuna mana yadda ake komai, mun ji, mun gani, mun ji daɗi. Dan je na gaya musu abin da na gani, su ma su yi kishi su faɗa wa dad ɗinsu, su ma su zo su ga abin da na gani.
Ku zo nan, ku zo nan. Yau.
Ba shi ya Da waye da waye?
Eh, to, ku je.
Wace ce wannan? Su ji daɗin ganin ku ba kenan eh?
Ah, ko?
Da waye na tuna sunan shi ɗazu wannan Nafi. Oh, ya Nafi. Oh.
To, kun san ta ai.
Anti Dina.
Iye? A lallai kuna kallon ta.
Ina daga jihar Taraba. Na zo Arewa 24, mun ga masu shirye-shiryensu kuma mun ji daɗi. Kamar irin su Abubakar Habib, duk mun kalle su. Mun zo Arewa 24 mun ji daɗi da 'yan uwa. Idan na koma zan faɗa musu mun zo Arewa 24 mun ga masu shirye-shiryensu kuma mun ji daɗi sosai.
Yawwa, to ku zo mu je ko? Yawwa. Assalamu alaikum. Yawwa. To nan kuma shine ɗakin masu haɗa hoto. Kun gani? Duk hoton da kuke gani. Da wanne hoto da wanne shiri da wanne kuke kallo?
Kyautata Rayuwa, Daɗin Kowa, 99.
Mhm. Na'am. To duk wannan shirye-shiryen da kuke gani gaba ɗaya na Arewa 24 a nan ne inda ake haɗa su ana aikawa da su. Ku zo mu kalla ko? Yawwa. Yawwa. To kun ga wannan wanne shiri ne wannan? Iye? To dawa dawa kuka gane a waɗannan?
Badaru, Aminu AK, Rambo, Wizi.
Mhm. A'a, to lallai kun san Daɗin Kowa, ku tafa a kanku. Wancan fa, can fa?
Can, Kyautata Rayuwa.
Kyautata Rayuwa, to wa za ku iya ganewa a can?
Dukansu mun gane.
To ku faɗa min sunayensu duka.
Nisa, Ali, Fati, Umaira, Latif.
Aha. Mhm. Yusuf, kai ma ka gane su? Yusuf, ka gane su?
Na zo ne daga jihar Taraba Jalingo. Ina kallon Arewa 24 da kuma shirye-shiryensu. Mun zo Arewa 24 kuma an karɓe mu hannu bibbiyu. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku sosai.
Yawwa, to shiga nan ko? Nan gaban ku, yawwa. Shiga nan. Yawwa, to ku zo ko? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wallahi, to gashi. Sun zo.
Sannan ku da.
Yawwa. To, a nan wa kuka sani? Duk ku duba da kanku ku gani, ku gaya min wanda kuka sani a nan. Wannan? To ku gaya min sunanta.
Hafsat Usman.
Gaskiya ne. Yawwa.
Na zo ne daga jihar Taraba. Muna jin daɗin shirye-shiryenku kamar Kyautata Rayuwa, Daɗin Kowa, Dr. Ramsey.
Yawwa. Kamar yadda kuke gani nan shine inda ɗakin masu fassara. Ga shugabansu nan a zaune. Dukan abubuwan da ake fassara. Wane shiri ne kuke kallo wanda yake ba namu na nan ba, wanda kuke kallo akan tashar Arewa 24?
Kyautata Rayuwa da
Yawwa, da wanne kuma?
99.
99.
99. To duk ga inda ake fassarar nan. Su ne masu fassara. Baƙinmu ne daga Taraba. Eh, Jalingo. To a nan fuskar wa kuka gane? Ku kalla sosai ku gani.
Nasir Sani.
Eh? Eh? A ina kuke ganin sa?
A Arewa
A me wane shiri?
Gari Ya Waye.
To da kyau, ku tafa a kanku, kuna kallon Arewa 24.
Assalamu alaikum, ina jin daɗin shirye-shiryen ku kalan su Malama Nisa su tattara su Daɗin Kowa.
Assalamu alaikum. To nan kun ga inda ake ɗora murya. Wane shiri ne kuka ce kuna kallo wannan na tambaye ku wanda ba namu ba kuka ga ana yi?
Kyautata Rayuwa da 99.
Yawwa, to kun ga duk a nan ake ɗora Kyautata Rayuwa. Duk abin da kuke gani ana sa maganan nan, za ku dawa dawa kuka sani a Kyautata Rayuwa.
Da kwai Malama Nisa.
Yawwa.
Da kwai Latif.
Latif.
Yawwa.
Da kwai Arif, da kwai Fati, da kwai Nazli, da kwai Yusuf, Da kwai Zaliha.
Gaskiya ne. To gaskiya ne, kuna kallon Kyautata Rayuwa, to a nan ake ɗora wannan murya. Ga shi Malam Tijjani Kazaure shine wakilin ɗora wannan murya, shine wanda kun gani, wanne ne wannan?
Fati.
Da Malama Umaira.
Eh.
Ga Latif.
Yawwa.
Ba? Waye wannan? Waye wannan?
Latif.
Latif ba?
Eh.
To na wace ce wannan?
Umaira.
Waye wannan?
Arif.
Arif.
Fati ne.
Fati.
Yawwa.
Arif.
Arif.
Arif ba? Wannan fa?
Nisa ce.
Yawwa, to ku tafa kanku. Yawwa.
Waye wannan kuma?
Yusuf. Yusuf.
Na zo ne daga jihar Taraba domin kalli shirye-shiryenku kamar su kundin Kannywood, Kyautata Rayuwa, Daɗin Kowa, 99, Zamantakewa, Matasa Creative 60 da H Hip Hop da Fitattun Goma.
To yadda ta kasance kenan a ziyarar waɗannan yara waɗanda suka zo daga Jalingon jihar Taraba domin soyayya da ƙauna. To a madadin su 'yan Saudi Arabia da 'yan Sudan da kuma yara 'yan Taraba, duk waɗannan baƙi namu mun gode, kuma masu kallo mun san kuma kun ji daɗin wannan ziyara tasu. Sai dai duka-duka a nan lokacin ya mana halinsa. A madadin su waɗannan baƙi namu da ku masu kallon mu, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.